Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da saduwa a wannan shiri na hantsi na yau Laraba, wanda a cikinsa za ku ji cewa shugaba Trump ya ce Amurka za ta kawo ƙarshen yaƙin Iran nan da mako 2 ko 3, ko da yarjejeniya ko babu. Hukumomin Afirka ta Kudu za su fara tura sojoji sama da 2,000 a yau ɗin nan domin taimakawa 'yan sanda yakar masu aikata miyagun laifuka a yankunan da ɓata gari ke sharafinsu. Bayan da Saudiya ta rufe baya da biza ga ta aikin hajjin bana, shin yaya shirye-shirye suke a wasu hukumomin alhazai na jihohi a Najeriya?
Magana ta gaskiya, muna cikin kashi na 95 akan shirye-shiryen jigilar alhazai zuwa ƙasar Saudi Arabia aikin hajjin wannan shekara insha Allah. Babu abin da ya rage mana wanda ba mu kammala ba.
Za a ji wace jiha ce wannan a shirin. Bari mu fara da labaran duniya tukuna, sunana Muhammad Annur Muhammad. Shugaba Trump ya nuna cewa yana son ya rage hare-haren da ake kaiwa Iran, yana mai alkawarin cewa yaƙin zai zo ƙarshe cikin mako 2 ko 3 masu zuwa, ko da an cimma yarjejeniya ko ba a cimma ba.
He said Iran now had new leaders.
Ya ce yanzu Iran tana da sababbin shugabanni waɗanda suka fi sauƙin samu, ba masu tsatsauran ra'ayi sosai ba, ba kuma waɗanda suka fi wato waɗanda kuma suka fi magabatansu hankali. Ya ce gwamnatin Amurka ta cimma burinta duk da cewa bata iya ƙwace mashigar Hormuz ba daga hannun Iran. Yiwuwar ci gaba da ƙarancin man, farashin ɗanyen man ya ƙara tashi a yau Laraba, to amma kuma Mr. Trump ya ce nan gaba kaɗan farashin zai sauka. A yau ne zai gabatar da jawabi ga al'ummar ƙasar wanda za a yada ta ko kuma za a watsa ta talabijin. Rahotanni sun ce an sake yi wa Iran ruwan bama-bamai, inda rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kammala abin da ta kira wasu jerin hare-hare ta sama akan wuraren da ta ce na gwamnatin Iran ne a babban birnin ƙasar Tehran. A cikin dare rundunar sojin Amurka ta fitar da wani bidiyo da ke nuna sojojinta na jefa abin da ta kira bama-bamai na yankan shakku a wuraren da ta ce na soji ne da ke ƙarƙashin ƙasa. Kamar dai yadda aka saba, ita ma Iran ɗin bata sarara ba a martanin da take kaiwa, inda jami'ai a Kuwait suka ce wuta ta tashi a babban filin jirgin saman ƙasar sakamakon harin jirgi mara matuki da Iran ɗin ta kai akan wasu tankunan mai. Can ma a Bahrain, Iran ɗin ta kai hare-hare cikin dare inda gobara ta tashi. Haka kuma hukumar jami'an tsaro na teku ta Birtaniya ta ce wani makami mai linzami ya faɗa kan wani jirgin ruwa na dakon mai a gabar tekun Qatar. To yayin da ƙasashen duniya ke ta fafutukar lalubo hanyar da za su rage tasirin karanci da tsadar mai a sanadiyar rufe mashigar Hormuz da Iran ta yi, Jamus ta zama ƙasa ta baya-bayan nan da ta bullo da matakin ƙayyade farashin man. Haka kuma hukumar da ke sa ido kan harkokin kasuwanci ta ƙasar ta samu ƙarin iko na ƙalubalantar duk wani kamfani da ake zargi da sanya farashin da bai dace ba. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya nuna cewa idan har yaƙin ya ci gaba, to lalle ilalla zai iya yin illa ga tattalin arzikin duniya kamar yadda annobar corona ta yi. A Australia, farashin man a wasu gidajen mai ya fara raguwa bayan matakin da gwamnatin ƙasar ta ɗauka na rage kuɗin fitan man da rabi, wanda ya fara aiki a yau. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Hukumomin Afirka ta Kudu za su tura sojoji sama da 2,000 a yau ɗin nan domin taimaka 'yan sanda yaƙar masu aikata miyagun laifuka da haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba da kuma tashe-tashen hankali na ƙungiyoyin 'yan daba.
The military will be on this mission for at least
Wakiliyar BBC ta ce sojojin za su yi wannan aiki ne na akalla tsawon shekara ɗaya. Gwamnatin dai ta ce za ta yi hakan ne domin dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma bin doka a yankunan da ɓata gari ke cin karensu ba babbaka. Wuraren sun hada da wajen birnin Johannesburg da Cape Flats da ke gundumar birnin Cape Town. Shirin da ya gamu da suka daga ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da suke gargaɗi da cewa sojoji fa an ba su horo ne na su yi amfani da ƙarfin tsiya, to amma gwamnati ta mayar da martani da cewa an ba su horon yadda za su yi aiki a cikin tsanaki da farar hula. India za ta fara gudanar da ƙidayar jama'a mafi girma a duniya domin tantance kusan mutum miliyan 1,000 da miliyan 400 da ke zaune a ƙasar. Ma'aikata miliyan 3 ne dai za su gudanar da aikin na sansan a tsawon shekara ɗaya. Daga cikin tambayoyi 33 da za a yi wa mutum har da tambayar cewa gidanka kankare ne a sama ko kuma na jinka wato ciyawa, da kuma tambayar ko mutum yana da hanyar intanet. Haka kuma za a tattara bayanai akan jinsi, wanda batu ne na siyasa mai ɗaukar hankali sosai a ƙasar ta Indiya, wanda aka daɗe ana muhawara a kansa, inda ake ɗaukar jinsin wasu 'yan ƙasar ta Indiya baya a dangi.
Aikin ƙidayar da aka yi na ƙasar a ƙarshe dai wanda aka yi shekara 15 da ta wuce da kuma sai kuma na 2021 wanda annobar corona ta sa aka jinkirta shi. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, rahotanni sun ce an sake wa Iran ruwan bama bamai inda rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kammala abin da ta kira wasu jerin hare-hare ta sama akan wuraren da ta ce na gwamnatin Iran ne a babban birnin ƙasar Tehran. A cikin dare rundunar sojin Amurka ma ta fitar da wani bidiyo da ke nuna sojojinta na jefa abin da ta kira bama-bamai na yankan shakku a wuraren da ta ce na soji ne da ke ƙarƙashin ƙasa. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
A cikin dare ne dai rundunar Amurka ta saki wani bidiyo da ke nuni da yadda dakarunsu suka kai hari kan wurin aje makaman Iran da ke ƙarƙashin ƙasa a can cikin ƙasar. Isra'ila ta ce ta kai hari kan cibiyar da take zargin ana amfani da ita wajen samar da makamai masu guba, ko da yake Iran ta ce magunguna take samarwa a wajen. Yankin na Gulf dai na ci gaba da kasancewa yankin da ake ci gaba da kai hare-hare shi ma, inda aka kai hari filin jirgin saman Kuwait na ƙasa da ƙasa da jirage marasa matuƙa, wanda ya sanadiyar tashin gagarumar wuta. Sai dai Saudiya ta ce ta yi nasarar kakkaɓo jirage marasa matuƙa guda biyu. Bahrain kuwa ta ce ita ma ta an kai wa jirgin ruwan dakon manta da ke kan teku a Qatar da wasu makamai masu linzami da ta ce bata san su wane ne suka harbo shi ba. Shugabannin yankin Gulf ɗin dai sun takaita mayar da martaninsu kan hare-haren da Iran ke kai musu, inda suka mayar da hankali wajen kare kawunansu. Sai dai ƙasashen da ke yankin sun fito sun yi bayani ƙarara cewar suna so a kawo ƙarshen yaƙin da zai kawo ƙarshen rashin tabbas ɗin da ke tattare da shi. Wannan na zuwa ne yayin da wani sako da shugaban kwamitin tsaro na majalisar Iran Ibrahim Aziz ya wallafa a shafinsa na X, inda yake shaida shugaban Amurka Donald Trump cewa za su buɗe mashigar Hormuz, amma ba wai gare shi ba, sai dai ga waɗanda suka amince tare da kiyaye sabbin dokokin na Iran. Haka kuma ya ce shekaru 47 na zaman lumana da alkunya sun wuce har abada. Aziz ya ce Trump ya cimma aniyarsa na sauya shugabanci, amma shugabancin da suka shafi sufurin harkokin ruwa.
Rahoton Khalifa Shehu Dokaji kenan. To gwamnatin tarayyar Najeriya ta zargi ƙasar Mozambique da keta hakkin bil'adama da yi wa harkokin diplomasiya karan tsaye sakamakon kama da korar ɗaruruwan 'yan Najeriya ba tare da bin ƙa'ida ba kamar yadda ta ce. Wannan dai ƙorafi wanda hukumar kula da harkokin 'yan Najeriya da ke ƙasashen duniya NIDCOM ke jagoranta ya fito ne domin kare mutuncin 'yan ƙasarta, inda ta soki matakan na Mozambique a matsayin rashin imani da kuma keta yarjejeniyar kafa ƙungiyar tarayyar Afirka wadda dukkanin ƙasashen biyu suka rataba hannu domin kare haƙƙin ɗan adam da kuma ƙarfafa danƙon zumunci a nahiyar. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoton.
Yayin da take bayar da cikakken bayani kan lamarin, hukumar NIDCOM ta tabbatar da cewa mutane 40 cikin 42 da aka kama a farkon wannan wata a birnin Maputo an riga an tasa su gida Najeriya, wanda ya kasance cikin tawagogi uku tsakanin ranakun 24 zuwa 27 ga watan Maris. Waɗanda aka koro ɗin sun dawo ne ta jirgin saman Afirka ta Kudu da kuma jiragen Ethiopia, inda hukumar ta ƙara da cewa har yanzu akwai 'yan Najeriya guda biyu da suka rage a Mozambique. A cikin wata sanarwa da kakakin hukumar NIDCOM Abdulrahman Balogun ya fitar, ya bayyana cewa an kwashe 'yan Najeriya da abin ya shafa ne daga wuraren sana'o'insu duk da cewa suna da takardun zama da na izinin yin aiki na halal, inda ya zargin cewa an tsare waɗanda abin ya shafa na kwanaki da dama ba tare da an tuhume su ba, lamarin da ke nuna yadda mahukunta a Maputo suke yi wa dangantakar diflomasiyya tsakaninta da Abuja, babban birnin shugabancin Najeriya, riƙon sakainar kashi. Hukumar ta yi zargin cewa kuɗaɗen da aka ƙwace a hannun waɗanda aka tsarin ba a mayar musu da su ba. NIDCOM ta yi zargin cewa mahukuntan sun sake kwashe wasu ƙarin kuɗaɗe ta hanyar amfani da manhajojin banki. Ɗaya daga cikin matsalolin diflomasiyya da Najeriya ta bayyana shine kin amincewar jami'an Mozambique su tattauna da ofishin jakadancin Najeriya da ke Maputo. Abdulrahman Balogun ya bayyana cewa yayin da jami'an ofishin jakadancin suka yi ta ƙoƙarin shiga tsakani domin kare 'yan ƙasarsu, mahukuntan ƙasar Mozambique sun yi fatali da manzannin ofishin jakadancin, matakin da ke nuna rashin mutunta tsarin ƙungiyar tarayyar Afirka kan haɗin gwiwar shiyya da kuma hijira. Al'amarin dai ya kasance mai sarƙaƙiya musamman ga mutane biyu da suka rage a Maputo, ɗaya wanda yake auren 'yar ƙasar Mozambique, ɗaya kuma wanda aka haifa a ƙasar, waɗanda a ƙa'ida ya kamata dokokin ƙasar su kare su daga korar.
Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To har wa yau dai muna Najeriya, inda bayan da hukumomin ƙasar Saudiya suka rufe bayar da biza ga maniyata aikin hajjin bana, hukumomin aikin hajji na jihohi a Najeriya ke ci gaba da kammala shirye-shiryen soma jigilar maniyatansu. Hukumar aikin hajji a jihar Sokoto na daga cikin waɗanda suka sanar da kammala dukkan shirye-shiryen tashin maniyatan nasu. Ga dai ƙarin bayanin da shugaban hukumar alhazan a jihar Sokoto, Malam Aliyu Musa, ya yi a hirarsa da Haruna Shehu Tangaza.
Magana ta gaskiya, muna cikin kashi na 95 a kan shirye-shiryen jirgin alhazai zuwa ƙasar Saudi Arabia aikin hajjin wannan shekara insha Allah. Domin kusa in ce maka babu abin da ya rage mana wanda ba mu kammala ba yanzu haka.
Kana nufin za ka ce duka wato neman takardun izinin shiga Saudiya, wato biza, da ainihin masaukai don an kammala?
Gaskiya Alhaji Haruna, alhaji 2,404 su ne adadin alhazanmu na jihar Sokoto. Muna tabbatar maka na bincika, babu alhaji guda bai sami biza ba. Sannan abu na biyu, uniform na alhazai, kayan su tun kafin azumi ya kama kayan alhazai na nan ƙasa. Sannan jikunan su ma da ake ba su na zuwa aikin hajji da su, su ma sun riga mun karɓa, suna hannun mu.
Ta ɓangaren masaukai a can ƙasa mai tsarki, shi ma an kammala, ganin yadda yake da ƙalubale sosai a irin wannan lokaci?
Ina tabbatar maka cewa jihar Sokoto na jiha ta farko da suka fara kammala shirye-shiryen masaukin alhazansu a garin Makka. Dama wannan shine hurumin mu jihohi. Mun kammala duk masaukan alhazanmu na garin Makka, kuma cikin ikon Allah mun samu wurare masu kyau waɗanda suke ba da sun nisa ga harami. Shiga ta huɗu ƙasar Saudi Arabia duk akan shirye-shiryen ganin cewa mun samu wani masaukaiya, kuma alhamdulillah mun kammala, mun an samu masauki na hannunmu.
Ina maganar guzuri ko, wanda shine shi ma wani babban abu ne a tsare-tsaren aikin hajji?
Da guzuri mun kammala, kuɗinmu na guzuri suna hannun bankunan mu. In gobe aka ce mai da su, insha Allah za mu ba alhazai guzuri. Guzuri shi ma ya kammala.
To ko kawo yanzu kun samu kila wani bayani daga ita hukumar alhazai ta ƙasa kan ranar da za a soma tashin mahajjata?
A 5 ga watan Mai jirgin farko ta daga Najeriya insha Allah.
Shugaban hukumar alhazan jihar Sokoto kenan, Malam Aliyu Musa, a hirarsa da Haruna Shehu Tangaza. To yanzu dai ƙarfe 8 na safe ne saura minti 18 a Tangazar da kuma Lere da ke jihar Kaduna a Najeriya, haka kuma yake a Lere da ke Chadi. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi su, sannan za ku iya tattaunawa akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara.